Annabi sallallahu ya ce mala'ika Jibrilu ya yi huri cikin zuciyana, ya min wani wahayi, sai ina jin ana gaya min cewa babu wata dukiya da ta taɓa raguwa saboda wai an bayar da ita, an yi kyauta da ita, ko an yi sadaka da ita. Wannan cire wanda ake a bayar ba raguwa take ba, sai dai ta ƙaru. Ga yana cikin Suratul Saba'i, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Duk abin da kuka bayar, Allah ne zai dawo muku da shi. Bayan za ka bayar, Allah bai dawo da shi ba. Yasa magabatan mu na ƙwarai game da ma irin sadaka ko kyauta sun saba, idan sun ba da wani abu, sai wani abu ya zo kaman guda tara, za su ce a in dai daga wajen Allah ne 10 ne, ya aka yi na ga guda tara? Sai ga wanda aka turo shi ashe shi ne kwange ya ɓoye kwara ɗayan, sai su yi masu fito su mika. Allahu akbar. A ce wai ka bayar wai ka ragu, baka taɓa raguwa ba. Mala'iku guda biyu suna hawa sama kullum. Ɗaya yana cewa, ya Allah, ka ba duk wanda ya bayar, ka bayar shi maiwa, wato ka maida mishi da abin da ya bayar. Ɗayan kuma yana cewa, ya Allah, duk wanda ya riƙe saboda ƙanƙamo, saboda rowa, Allah ka ba shi asara. Yasa suka ce idan ana neman wani abu a wajenka na ka bayar, ya zama kuma da gaske ɗin kana tare da shi, in ka kuskura baka bayar ba, misali ana neman 5,000 ne wurinka, in ka kuskura ga 5,000 ɗin ka ƙi bayarwa, to kawai a shirya kawai 5,000 nan ko ta ɓace, oho dai sai dai an samu asara, saboda addu'a nan na mala'ika, Allahumma ati munfiqan khalafan wa ati mumsikan talafan. Shi wanda ya bayar, Allah ka maido mishi da shi, in ji wannan mala'ikan. Wannan mala'ikan kuma wanda ya kama ya riƙe, Allah ka kawo mishi asara, ya rasa wannan abin da aka nemi ya bayar bai bayar ba. Saboda haka ne ya kamata mu ɗora kanmu akan bayarwa. Kasuwanci ne mai kyan gaske, ka saba kana ba Allah, Allah yana dawo maka da shi. Muhimmi ne kar mu yadda mu zama marowata haka nan kawai, mu azabtar da kanmu, mai makan mu ruwa. Kuma abin da ka bayar ne shine asalin naka, shine asalin naka abin da ka bayar. Wanda ka cimma cikinka ba naka ba ne, zaka zuba da shi ne a shadda. Wanda ka ɗaura kuma zaka koɗar da shi ne ya lalace, a mai da shi ragga. Laisa laka min malik illa ma akalta fa afnait, aw albasta fa ablait, aw tasaddaqta fa abqait. Sai ka ga musamman kamar yadda ce yan Abuja, wajen sadaka sai ga ana tauni, ana ma Allah wani rowa, ana ma Allah rowa, ana ma Allah rowa. Amma idan wani abu ne na harkan kanshi da kanshi, inda za ku je wani shopping, la ilaha illallah, an kaga yadda kuɗi yake fitowa akan abin da wannan abin da aka siya aka sa mamakon kuɗin, sai ga ko a duniya wannan abin gaskiya ba buƙata ne tsananin buƙata ba, amma sai ga an kashe kuɗi mai yawa a cikin shi. Amma da zarar na addini ko na taimakawa ya zo, sai ga idan ya karkace yana fito da 1,000, sai ga ya maza ya mai da ita. In ya ga 500 sai ya ƙara mai da ita kuma. In ya ga 200 sai ya mai da 200. Inda zai ga 100 kuma zai ƙara iya mai da 100n. Ƙarshen ta idan ya fito da 50 sai ya ce to gashi a bani, zai iya ce a bashi canji. Allah ka yafe mana, Allah ya tsare ni ya tsare ku daga rowa. Yau wannan tada ne da kake makanka da ke da 'ya'yanki da jikokinki da zuriyanki, tanajin baki shi da ma Allah ya waigo ku ya rinka baku ba. Amma idan ke akan kika fara bayarwa, kina bayarwa, kina bayarwa, Allah yana maido miki da shi. Kafin a ce ko sai ga lokacin da Allah zai maido da wani mamakon mai yawa da zai ba yarki ko wata ko wani ɗanki ko wata jikanki, sai ai mamaki sanadiyan kakansu ta bayar. Bayarwan sai ya jawo miki, ya jawo ma gidanki, ya jawo ma zuriyanki bayarwa. To dai na Ramadana dai ya.